Ci gaba da tafsirin Suratul Bakara, inda jiya muke tafsirin aya ta 108 a cikin wannan suran, ayar da Allah Maɗaukakin sarki ke inkari ga al'umma, wanda kamar yadda na yi bayani jiya, wannan inkari Allah yana yin shi ne da kafirai da musulmi na tambayoyin da suke wa manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Yana cewa yanzu kuna nufin ku yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tambayoyi kamar yadda Banu Isra'il suka yi ma Annabi Musa, wanda babu shakka Banu Isra'il su yi ma Annabi Musa tambayoyi daban-daban, waɗanda cikinsu akwai aibantawa da kuma wulaƙantawa da kuma raini. To a nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya hana a yi wa Annabi sallallahu Alaihi wasallam irin waɗannan tambayoyin, wanda jiya na ba da misalin yadda ainihin tambayoyin suka kasance na Ahlul kitabi ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, inda suke roƙon Annabi Musa suna tambaye shi ya gwada musu Allah da kuma tarihin saniya da makamantansu. Sannan na kawo har tarihin li'ani, wanda wani daga cikin musulmi ya yi annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya, annabi bai ji daɗin tambayar ba, wanda ya sa har aka saukar da aya ta li'ani. Na kuma karanta mana wasu daga cikin hadisai waɗanda suka yi bayani akan irin yadda ake kyamar yawan tambayoyi waɗanda ba su da wani amfani. Na kuma ba mu misali Annabi Musa alaihi salatu wasalam da Annabi Hadir, tafiyar da suka yi tare da kuma irin tambayoyin da suka shiga cikin tafiyar, har yasa ƙarshenta Annabi Musa ya rabu da Annabi Hadir, alhali bai ƙoshi da ilimin da yake nema gare shi ba. Bugu da ƙari, haka zalika yau zan bayyana muna a takaicen takaitawa irin yadda su kuma mushrikan Makka suka yawaita ma annabi tambayoyi. Suna yawaita tambayoyi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda tambayoyi ne na ta'annuti, kamar yadda Banu Isra'il suka tambayi Annabi Musa, to haka su ma mushrikan suke tambayar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai lokacin da suka roƙe shi ma yayi addu'a wata ya sauko kun ya zamo mu'ujiza wadda za ta sa su gaskata abin da yake karantar da su. Annabi ya aikata haka, amma kuma ba su yi imani ba. Bugu da ƙari, sun tambayi annabi surori na masallacin Baitul Maqdis lokacin da yake musu ya je masallacin Baitul Maqdis, sa'annan ya dawo, bai ko ba su labarin tafiyar shi zuwa saman sama ta bakwai ba. To amma sai suka ƙaryata, suka ce to in ka je masallacin Baitul Maqdis to ka suranta mana yadda masallacin yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga suranta masallacin. Ya je garin surantawa sai ya zamo ya manta da siffofin yadda masallacin yake, don haka hankalin shi ya tashi, domin ko ga mutane sun taru an kewaye shi, shi ake jira ya ba da suran masallacin Baitul Maqdis. Ya yi iya ƙoƙari, ya yi iya ƙoƙari ya iya tuna yadda suran masallacin take, amma ya kasa. To ana haka sai Allah ya sa aka ɓaɓɓako masallacin na Baitul Maqdis, aka zo da shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya riƙa suranta masallacin sai da ya ba su surorin masallacin gabaki ɗaya, wanda daga cikinsu akwai wani dattijo, wani tsofo wanda yake ya taɓa zuwa masallacin. Ga lokacin ko tsohon ya ba da shaida ta gaskiya, ya ce wallahi haka masallacin yake. To haka al'amarin yake. Mushrikai sun yawaita tambayoyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna roƙon shi ya roƙa musu Allah a yi kaza, a roƙa a yi, sa'annan su sake roƙo a roƙa a yi kaza, a roƙa a yi musu haka suke ta roƙo dai a yi musu kaza, a yi musu kaza, a yi musu kaza. Kuma duka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi, amma wannan bai sa suka yi imani ba. Don haka yawan tambayoyin mafi yawanci suna sanya ma'abuta tambayoyin su yi kafirci ne. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi suka ga yawaita tambaya.
Ma dama dai tambayar ba ta wani al'amari ce mai amfani ba. Sai Allah maɗaukin sarki ce wa man yatabaddali al-kufra wal imani, wanda duk bil imani, wanda duk yayi musanyar kafirci da imani, bi ma'ana ya ba da imani aka bashi kafirci, ya ba da gaskiya aka bashi ƙarya. Mun san idan mutum yana kasuwanci zai ɗauki abin da yake sayarwa a bashi kuɗi ko? To sai ya ba da musulunci shi, ya ba da imanin shi, menene kuɗin da ya karɓa? Sai ya karɓi kafirci a matsayin kuɗin. Ya ba da shiriya ya karɓi ɓata, ya ba da haske ya karɓi duhu, ya ba da fari ya karɓi baki. To duk wanda ya irin wannan nau'in na kasuwanci faqad dalla sawa'a sabila, to tabbas ya ɓace matsakiyar hanya. Mun kusa idan mota ta kauce matsakiyar hanya ina ta yi? Kun ga za ta fara yankan daji, tana yankan ko can zuwa ajima za ka ga ta birkice gefe hanya. To haka nan duk wanda ya ɗauki imani ya bayar, ya ɗauki gaskiya ya bayar aka ba shi ƙarya, to ya ɓace ma kyakkyawan tafarki. Zai ƙare alhalin kasancewar yana mai nadama tun a nan duniya gabani ya je a rayuwar shi gobe kiyama. To a aya ta 109 sai Allah madaukakin sarki ce wadda kasirun min ahlil kitabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
La haula wala quwwata illa billah. Anan sai Allah madaukakin sarki ya kawo wata aya wadda ke da buƙatar a faɗaɗa bayani a kanta. Wani al'amari ne wanda ya daɗe a cikin zukatan Ahlul kitabi, wanda shine tunaninsu, shine tsarinsu, shine rayuwarsu gabaki ɗaya. A nan Allah Maɗaukakin sarki yake tunawa, yake bayyanar da wannan al'amarin, wanda wannan al'amarin kuma shine fitinar da muke fama da ita a wannan zamanin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce lalle da yawa daga cikin Ahlul kitabi, shine kasirun min ahlil kitabi, wadda sun yi gurin law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, da dai a ce sun mayar da ku bayan imaninku kun koma kafirai. Tunani ne na Yahudawa na Ahlul kitabi a kowane lokaci, sa'o'in dare da kuma sa'o'in yini, tunaninsu shine su juyar da al'ummar musulmi su mayar da su ga baki ɗaya ba musulmi ba. Wanda wallahi wannan shine sharrin da muke fama da shi a wannan zamanin. Suna kashe tiriliyoyi na kuɗi, na daloli, domin su ga cewa duk wani musulmi da yake doron ƙasa sun juyar da shi, sun mayar da shi ya bar addinin Allah, ya yi ridda, ya bar addinin musulunci kwata-kwata. Wanda ko ya ƙi ya karɓi haka, to za su ɗauki mataki na ƙarshe a kan shi, shine na a kashe shi. Wanda wannan babu shakka shine abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke yi ma musulmi ishara da shi a wani yini wanda ya musu wa'azi, wa'azi wanda yake mai tsawo. Ya taka wani tudu daga cikin tudannin duwar watsun garin Madina, ya jiyo masahabbai, ya ce musu, "E, kuna ganin abin da nake gani ya ku jama'ar sahabbai?" Suka ce, "Lalle ba mu gani, Allah da manzonsa su ne mafi sani." Ya ce, "Wallahi inni aral fitana, ina ganin fitinoni ta ka'u Khilala buyutikum, suna faruwa a ainihin tsakankanin gidajenku, kawuqu ilmatar, kamar yadda ruwa suke saukowa. Yanda ruwa suke saukowa ga fitintinu na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gani suna saukowa daga sama suna ratsawa tsakankanin gidajen Ansar, mutanen Madina. Hadisi ne ingantacce wanda Imamul Muhaddisina, wato Imamul Bukhari, ya zo da shi a gurere daban-daban na littafin shi na Sahih. Shine hadisi na 1878 da hadisi na 2464 da 67 da hadisi na 760. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana ganin fitintinu suna ratsawa tsakanin gidajen sahabban shi, waɗanda wallahi waɗannan fitintinun su ne fitintinun da wannan ayar ke karantar da mu. Fitintinu ne waɗanda wannan ayar ke karantar da mu, wanda babu shakka fitintunu ne na wannan zamanin. Ahalul kitabi, musamman ma Yahudu, sun yi tsaye ganin cewa sai sun juyar da musulmin duniya, sun mayar da mu kafurai bayan mun yi imani, wanda sun tabbatar da cewa addinin Musulunci shine addinin gaskiya. To amma hasada ce ta cewa Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga cikin Larabawa ba cikin Yahudawa ba. Me yasa Allah zai zaɓi Larabawa ya aiko mafificin manzanni a cikinsu? To wannan hasadar da wannan baƙin cikin yasa suka ɗau alwashi, suka haɗa ƙarfi da ƙarfi da Iblis cewa sai sun juyar da waɗanda suka yi imani sun mayar da su kafirai. Don shi ne suka kafa turaku daban-daban, wanda idan ka tsallake wannan turken yana da wahala ka tsallake wancan, ko kuma in ce idan ka tsallake wannan tarkon yana da wahala ka tsallake wancan tarko. Haka suka kafa tarko daban-daban a cikin duniya, wanda kowanne tarko manufar shi shine a juyar da musulmi a mayar da shi ya koma kafiri. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu wani hadisi, ya ce inna baina yaday sa'ati fitanan, lalle gabanin tsayuwar sa'a akwai wasu fitinoni waɗanda za su game duniya, ka qita'il lailil muslim, kamar wani yankin dare mai duhu. Fitintinu ne da musibu za su game duniya, babu wani lungu na duniya face waɗannan fitintinun sun shiga. Fitintinu ne da za su kasance kamar wani yankin dare mai duhu. Yuzbihu fiha mu'minan wa yumsi kafiran, mutum zai wayi gari yana mumini a cikin waɗannan fitintinun, amma ko da ake kai marece ya zama kafiri. Ahalul kitabi sun samu nasara a kan shi, domin ko sun kafa tarko daban-daban, wanda duk tarkon da ka afka mafa yana da wahala ka samu fita da imaninka. Don haka Annabi ya ce tarko ne wanda mutum ke wayuwar gari yana mumini, amma ko da ake yin marice ya zama kafiri. Wayumsi mu'minan, haka ma zai yi marice yana mumini, wayuzbihu kafiran, ya wayi gari yana kafiri. Yabi udinahu bi ardin min ad-dunya. Annabi ya ce me yasa haka ke faruwa? Mutum ya wayi gari yana mumini, mutumin kirki salihi, amma ku da ake kai ga marece ya zama kafiri. Wani kuma ya zo marece yana musulmi mumini, mutumin kirki salihi, amma ko da ake wayuwar gari ya zama kafiri. Wai me yasa haka ke faruwa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yana faruwa ne domin mutum zai sayar da addinin shi da wasu 'yan kayayyakin jin daɗin duniya, bi ardin minar duniya, wasu 'yan kayayyakin jin daɗi na duniya, da su ne mutane za su riƙa sai da imaninsu. Hadisi yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 535, wanda Imamu Tirmizi shine ya ruwaito shi, hadisi na 2204 a cikin Aljami. Imamu Abu Dawud, Imamu Abi Dawud ya zo da shi a Sunan, hadisi na 4259. Haka ma Ibnu Majah a cikin littafin shi na Sunan, hadisi na 3961.
Za ka iya ƙarawa da Sahihul Jami, hadisi na 2049, da littafin Irwa'ul Ghalil fi Takhrij Ahadisi Manaris Sabil, hadisi na 2517. Babu shakka Annabi ya karantar da mu Ahlul Kitabi Yahudu za su kafa tarko nau'i daban-daban, wanda ta ƙarƙashin waɗannan tarkunan da suke kafawa za su zarge da yawa daga cikin muminai. Wannan gurin da ayat ta ambata suna yi za su cika shi babu ko shakka. Wadda kasirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Da yawa daga cikin Ahlul kitabi suna guri, suna fata, kuma suna ƙulla plan, law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Shin waya za a yi su mayar da ku kuffaran, ku zamo kafirai, min ba'di imanikum, bayan imanin ku? Wannan shine abin da yafi damun su. Don haka dare da rana mitin suke yi. Ta ƙarƙashin wannan mitin fa suka fitar da wasu hanyoyi da ya waje ba su yi aiki da su domin su samu ganin cewa sun ci nasara, sun ci galaba ga al'ummar musulmi. Waɗannan hanyoyin sai suka kasa su zuwa ga ajanda ajanda. Akwai ajanda ta farko, akwai kuma ajanda ta biyu, wanda kowace ajanda akwai yadda ake zartar da ita, kuma akwai lokacin da ake zartar da ita, kuma akwai nau'in mutanen da ake amfani su zartar da ita. Sai mu ɗauki ajanda ta farko misali. Wannan ajanda ta farko sun ƙulla abubuwa kusan guda shida zuwa bakwai waɗanda suke gurin su aikata, waɗanda ma dama suka aikata su, to ƙalla ne daga cikin musulmi yake tsira da imanin shi. Ma dama suka cika wannan ajandar ta farko ɗin, wadda take da ɗiya kusan biyar ko shida ko bakwai, to babu shakka ma dama suka cika ta, to ƙalla ne daga cikin al'ummar musulmi suke kuɓuta, mutum ya mutu yana da imanin shi. Ƙarƙashin ajanda na ta farko suka ce abu na farko da za mu tabbatar da cewa ya faru shine mu ga cewa al'ummar musulmi mun jefa wani irin jahilci cikinsu game da addininsu, wanda idan muka jefa jahilci cikinsu suka wayi gari ba su san ma abin da ake kira bautar Allah ba, suka wayi gari ba su san yadda suke bauta ma Allah ba, ba su san abin da Allah ya halalta ba, ko ba su san abin da Allah ya haramta ba. Wannan ne ko za mu iya kutso musu da fitina nau'i daban-daban, mu ɗauke su daga kalmar Allah zuwa ga abin da muke so mu kai su. Wanda ma dama musulmi suna riƙe da ilimi, wallahi ba a yi musu. Ma dama musulmi na riƙe da ilimi, ba a yi musu. Amma idan musulmi ba su riƙe da ilimi fa, wallahi sun shiga uku. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fadalul alimi alal abid, fifikon mai ilimi akan mai ibada. Wannan mutum ne mai ilimi, wannan ko mutum ne mai yawaita ibada, yana ta sallah, yana ta azumma. Yake to ka fadali ala adnakum, kamar fifiko na ne da wanda yake mara gurbin ku, bi ma'ana wanda yake zakka ko cikin mutane. Sai ka biɗi zakka daga cikin musulmi, sa'an nan ka ɗauki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ka diba menene fifikon darajar da ke tsakanin Annabi da wancan zakka daga cikin mutane. To shine fifikon da ke tsakanin mai ilimi da ko mai yawan ibada. Wani zai ji wannan hadisin kamar tatsuniya. Wallahi maganar Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne na 2685 a cikin Aljami na Imamu Tirmidhi. Sannan yana cikin Mu'jam Al-Kabir na Imamu Tabarani, hadisi na 7912. Haka ma yana cikin Sahihul Jami, hadisi na 1838. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fadalul alimi alal abid ka fadali ala adnakum. Fifikon mai ilimi akan jahili kamar fifiko na ne da wanda yake zakka a cikin kuku al'ummar musulmi. A wani hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yake yi, inna fadalal ilmi alal inna fadalal alimi alal abid, lalle fifikon mai ilimi akan mai yawan ibada Ka fadalil qamar lailatal badri ala sa'iril kawakib. To kamar fifikon wata ne a ranar da yake cika hasken shi, 13 ne ga wata yake cika ko? Sa'ad da wata yake cika cikakken hasken shi, to kamar fifiko ne na da sauran taurari. Akwai tauraruwar da ta yi hasken shi, akwai tauraruwar da ta yi girman shi. To haka ilimi yake ga ɗan adam. Hadisi ne wanda Abu Dawuda ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi na 3641. Imamu Tirmizi a Aljami hadisi na 2682. Ibn Majah a Sunan hadisi na 223. Yana cikin Sahihul Jami hadisi na 6297. Yana cikin Sahihu Targhib hadisi na 70. Don haka al'ummar musulmi a duk lokacin da suka riƙi ilimi, wallahi ba a ‘yan musu. Don shi ne malaman lajina adda'ima lil buhusi wal ifta da aka yi musu tambaya game da mutum musulmi ya tashi ya je garin ahalul kitabi, garin Yahudawa, wajen karatun wani kos na boko. Suka ce yana iya halatta gare shi, amma sai in ya cika wasu sharuɗa. Suka ambata daga sharuɗan nan na farko sai yana da ilimi, ta yadda yana iya bambanta shubuhat da kuma abin da ake kira addinin Allah. Yazan yana iya bambancewa tsakanin gaskiya da ƙarya, yana iya bambancewa tsakanin fari da baki, yana iya bambancewa tsakanin mai kyau da mummuna, yana iya bambancewa tsakanin haske da duhu, yana iya bambancewa tsakanin ƙamshi da wari. To dole sai da ilimi ake iya samun wannan. To idan ya kasance yana da ilimi wanda yana iya bambancewa tsakanin gaskiya da ƙarya, ya cika sharaɗi ɗaya kenan. Sa'annan sharaɗi na biyu suka ce idan yana da cikakken addini, yana da cikakken ruhi na addini, ƙwaƙwalwar tashi tana ɗauke da aƙidodi na musulunci ba aƙidodin Yahudu ba. Suka ambaci dai sauran cikon sharuɗan. Muhallu shahid a nan shine ilimi. Ashe duk inda musulmi ya samu kanshi, inda yana da ilimi, to babu shakka akwai tsammanin zai kukuta. To don haka suka ce na farko abin da za mu fara targeting shine ilimi. Sai ya kasance musulmi ba su ɗauki ilimin addini bakin komai ba. Masu zuwa kasuwa su fifitar da shagunansu akan karatun addini, masu zuwa boko su fifitar da bokonsu akan karatun addini, masu zuwa wajen buge-bugensu na yau da kullum su fifitar da buge-bugen nan nasu na yau da kullum akan addinin Allah, ta yadda za su iya ba da dukkanin sa'o'insu na yini da dare wurin neman wannan abin da suke nema na duniya, amma ba su iya ba da sa'o'i ƙalilan ga neman ilimin addini. Waɗanda irin waɗannan mutanen fa Allah Maɗaukakin sarki ya musu wani ƙyaci a cikin Alƙur'ani. Domin shi Allah Maɗaukakin sarki yana ganin ɗagewa ce mutum ke yi, ya wuce zo makaranta a faɗa mishi karatu ya san gaskiya, ya zaɓi rayuwar duniya ya je ta jin daɗi. Don haka sai Allah ya buga ƙyaci a kan shi, fa amma man tsagawa asarar hayatar duniya.
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
La haula wala quwwata illa billah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa amma man tsaga, amma wannan wanda ya ɗagewa ya ƙibin gaskiya, ana kiran shi ya zo ya yi karatu ya ƙi zuwa, bai san yadda yake bauta ma Allah shi ba. Allah ma da yake bauta ba bai ko san Allah da yake bauta ma ba tukun, balle ma ya san yadda yake yin bautar. Wa asar la hayatar duniya, sa'an nan ya zaɓi rayuwar duniya, ya fifitar da ita akan rayuwar lahira. To fa innal jahima hiyal ma'awa, wannan fa yayi tattali ya sani cewa wutar jahim ita ce makomashi. Allah madaukakin sarki bai mishi wani tattali ba a gobe kiyama in ba wutar jahim ba. La haula wala quwwata illa billah. Don haka Yahudawa suka sa jahiltar da mutane game da addinin su ya kasance shine gaba. Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da hadisin cewa Yahudawa za su samu damar wannan. Shine hadisi na 80 a Sahihul Bukhari.
Hadisi na 2671 a Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna min ashrati sa'a an yurfa al-ilmu wa yazhara al-jahlu wa yushraba al-khamru. Yace yana daga cikin alamomin kusantuwar kiyama an yurfa al-ilmu, shine za a ɗauke ilimi, mutane za su zauna cikin duhun jahilci, wa yazhara al-jahlu, jahilci ya bayyanu, mutane su wayi gari ka tare mutum 1000 ka bincike su game da sallan su, ka same su babu wanda ya san yadda yake sallah. Ka binciki mutum 1000 game da tsalkinsu, ba su san yadda suke yi ba. Ka binciki mutum 1000 game da Ramadana, ba su san komai game da Ramadanan ba. Haka za ka samu ga population na musulmi da yawa, kusan mutum biliyan 2 waɗanda suke dukawa su fuskanci alƙibla su yi sallah. Amma sai ka riƙa lalabawa da ƙyar ne a cikinsu za ka samu wanda ya san abin da yake yi, wanda ya san ma Allahn da yake bauta ma. Wallahi wannan yana daga cikin ajandodi na farko da Yahudawa suka ɗauka. Wannan ita ce hanya ta farko cikin ajanda ta farko wadda suke aiki kanta na su ga cewa sun raba al'ummar musulmi da musulunci. Ga koshinan jahilci ya yaɗu a cikinmu. Annabi Muhammad ya faɗi gaskiya, jahilci ya yaɗu a cikinmu. Mutane ga sunan ba su san yadda suke bauta ma Allah ba. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Abu na biyu da suka ɗauka, sai suka ce idan mun cika wannan mun jahiltar da su, jahilcin ya tabbata gare su. Ka je ƙofofin islamiyoyinsu ka ga mutane ƙalilan, ka je makarantun nan su ka ga talakawa 'yan ƙwarori ga sunan zaune cikin makaranta, ka je ofisoshi, ka je kasuwanni, ka je jami'o'i, ka ga da yawa daga cikinsu manyan mutane suna can, duniya ta ɗauke su, suna ganin kamar ba za su mutu ba. Waɗanda alhalin ma mutuwan na nan bibiye da su, a kowace sa'a sai mutuwa ta kawo maka ziyara, ta ce ya Allah mu ɗauka, sai a ce a jinkirta. Wata sa'a ta yi ta sake dawowa har lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai ba da dama ya ce a ɗauka. To amma a haka mun lamunce ma duniya, mun ɗauki duniya ta kasance ita ce kan gaba, mun mance da cewa akwai wata azaba da Allah ya tattali gobe kiyama. La haula wala quwwata illa billah. Na biyu suka ce shine rudarwa, confusion, mu rikitar da su game da addinin su. Dama dai ba su da ilimin na addini ko, to sai mu rikitar da su, mu rudar da su, mu cakuɗe addinin su rasa gane gaba da baya, har sai sun waye gari suna shakku a cikin addinin nasu. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ba mu labari, ya ce babu shakka nan zuwa gaba wani zamani zai zo wanda za a samu wasu mutane da ya siffanta da suna du'atun ala abwabi jahannam, makiraya zuwa ga ƙofofin jahannama, man ajabahum ilaiha qazafuhu fiha, wanda duk ya karɓa makiransu, suka kira shi, suka ɗauki alƙur'ani suka karanta, suka yi maguɗi da ciwaciwar da suke yi, suka ɗauki hadisai suka karanta, idan ya bi su ya karɓa musu wannan kiran, to za su jefa shi a cikin wannan wutar ta jahannama. Har aka waye gari yau ga addinin nan ya kasu kashi-kashi, da yawa daga cikin mutane ma ba su san shin wane kaso ne cikin waɗannan kashe-kashen yake akan gaskiya ba. Sun rikitar da mutane, sun sa mutane sun kasa gane gaskiya. Akwai wani kafiri wanda ya musulunta, yana murna ya musulunta yanzu zai samu kuɓuta daga wuta. Wata rana ya je wata unguwa, sai ya ji wani na faɗin duk waɗanda ke aikata kaza a cikin da kaza da kaza da kaza ‘yan wuta ne, wannan ƙungiyar ƙungiya ce ta ‘yan wuta. Sai ga cewa ai waɗannan abubuwan sun dace da abin da yake a kan shi, abin da ƙungiyar da ta musuluntar da shi take a kai. Sai ce to kenan ashe ko a musuluncin kenan waccan ƙungiyar ba daidai suke ba. Sai ya bi waɗannan. Tafiya ta taɓa tafiya, ya fita ya je wani guri kuma ana wa'azi haka, sai ya ji ana aibanta waɗanda da yake bi yanzu, an ce duka ‘yan wuta ne. Sai ce ashe Allah ya agaje ni, Da na fada wuta. Sai ya sake bi waɗancan. Haka aka yi yawo da shi sai da ya shiga ƙungiya ɗai-ɗai-ɗai har ƙungiya biyar, kowace kiran ‘yar uwata take ƙungiyar ‘yan wuta. Daga ƙarshe ce to shi dai ya gane ma musuluncin gabaki ɗaya ƙungiya ce ta ‘yan wuta gabaki ɗaya, babu ɗan aljanna cikinsu. Don haka bari ya koma coci inda ake faɗa mishi aljanna, shi da ma aljanna yake so. Don haka sai ya ridda bar addinin na musulunci. Wanda duk ya tambaye shi ce to eh mai cikin musulunci addini na ‘yan wuta, duk inda ka shiga sai ka samu wanda ya ce maka ‘yan wuta ne, ka bar su ka dawo can a ce maka ‘yan wuta ne. To babu wata ƙungiya cikin musulmi face ƙungiya ce ta ‘yan wuta, shi haka yake kallo. To wannan shine strategy na confusion, na a ɓatar da kai, a ruɗar da kai, a hana maka gane gaskiya, a mayar maka sama ta koma maka ƙasa, a mayar maka gaba ta koma maka baya, a mayar maka dama ta koma maka hauni. Saboda ka ji baka da sha'awa, baka da ra'ayi game da addinin naka. Waɗannan shaidanu a wani hadisi, hadisin Sahihu Muslim, hadisi na 1847, kenan ruwaya ce ta wannan hadisin, wata ruwaya ce. Annabi ya ce masu kiran nan zuwa ga ƙofofin jahannama, ya ce rijalun, wasu mazaizai ne, ƙulubuhum ƙulubu shayatin fi jismani insin, zukatan zukatan shaidanu ne. Iblis ya riga ya san gaskiya ko? Amma saboda hasada ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam, don haka ba zai bi Allah ba, zai zo ya batar da mutane. To su ma haka suke, saboda wata hasada ko wani dalili na duniya sun zaɓi su ɓatar da mutane, su sa a aikata saɓon Allah nau'i daban-daban domin da cimma manufofinsu da kuma bukatocinsu. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Ga su ko suna cikin jikin ɗan adam, idan ka dube su zaka ga kamar ka dubi ɗan adam, amma shaidanu ne. To da su ne Yahudawa za su riƙa sawa suna aiki da su, suna biyan su, suna ƙarfafa su. Ta wani ɓangaren ma za su riƙa tayar da mataccen ƙungiyoyi, ƙungiyoyi waɗanda sun mutu shekara 700 da suka wuce, wata ƙungiya ta mutu shekara 1000 da suka wuce, to za su sake tayar da ita, su taimaki ma'abutanta da dukiya mai yawa, su ba su ƙarfin kariya na human right, bugu da ƙari su taimaka musu da media inda suke yada shirye-shiryensu. To tun da ko mutane jahilai ne, ba a bari suka je makaranta ba, duk wanda ya zo musu da wani zaƙin baki haka, magana ɗaya biyu, hankalinsu zai jayu zuwa can. Sai kaga wannan ƙungiyar ta kwashi nata, waccan ta kwashi nata, waccan ta kwashi nata, waccan ta kwashi nata, kaga musulmi su yi ɗaiɗai. Wanda wannan zai sa da yawa daga cikin musulmi su ɗauki hanya ta halaka. Sa'an nan na biyu, musulmi su rasa haɗin kan nan da ke tsakaninsu, wanda da shi ne suke samun nasara. Musulmi su rasa shi, su yi ɗaiɗai, kuma wannan zai sa musulmi su riƙa yaƙin junansu. Don shi ne masu ba da lissafi na ƙididdiga suka ce mafi yawancin mutanen da musulmi suka kasa a duniya musulmi ne. Yana da wahala musulmi ya kashe kafiri, domin fitinar mu da musibar mu da bala'in mu tsakanin junanmu yake. Ko yaushe tunaninmu ya za mu yi mu yi faɗa da junanmu. Shi yasa ko wa'azozanmu ko tafsiranmu ƙoƙari muke mu tsokane ‘yan uwanmu ko? Maimakon mu yi ƙoƙari mu yi wasu bayanai waɗanda ba musulmi ba su ji musuluncin ya ba su sha'awa su shigo, to ƙoƙari muke mu yi ta faɗa da junanmu. Masu ba da ƙididdiga suka ce yaƙi wanda yake tsakanin musulmi da musulmi daga shekarar 1945 zuwa shekara ta 2015, kun ga shekaru waɗanda ba su wuce 60 zuwa 70 ba kun? Yaƙi tsakanin musulmi da musulmi an kashe mutum miliyan 11.
Wallahi billahi ba ƙirƙirwa ne ba. An kashe mutum miliyan 11 tsakanin musulmi da musulmi, waɗanda za su gamu gaban Allah suna shari'a. Wane don mi ka kashe wane, wane don mi ka kashe wane. Ga arna na kisan mu, mu kuma muna kisan junanmu. Haka muke ta rayuwa. Arnan na kisan mu, Yahudawa na kisan mu, mu kuma muna kisan junanmu. Ta da kullum taimaka ma ba Yahude muke, yana ƙara rura wutar fitinar da ke tsakaninmu, ya rikita addininmu, ya ruɗa ƙwaƙwalwanmu, mun kasa gane menene gaskiya menene ƙarya. Yadda muke gaba da junanmu, wallahi ba mu gaba da Yahudawa haka. Yadda muke gaba da junanmu, ba mu gaba da Nasara haka nan. To inda za ka ga mutum an sanya mishi da suna Michael Jackson, amma kuma faɗa yake da ɗan uwanshi musulmi, shi bai iya ya faɗa da Michael Jackson ɗin ba, a da ɗan uwanshi musulmi yake faɗa. La haula wala quwwata illa billah. Wanda wannan ba ƙaramin shari ba ne. To tuni sun sukan sun riga sun tabbatar da cewa za su jefa muna rikici da rudarwa a cikin addininmu, sai mun waye gari ba musamman menene gaskiya ba, alhalin kasancewar kuma ga mu cikin jahilci. Na uku sai suka ce idan muka samu nasarar wannan, to sai mu je ga ajanda ta uku, wanda duka dai ƙoƙari ne na yadda za a yi a juyar da musulmi su koma kuffaran kafirai. Target ne, an kashe biliyoyin daloli wajen tabbatar da wannan, kuma an yi amfani da shekaru masu yawa, an yi amfani da ƙarfin rubuce-rubuce, ƙarfin midiya da kowane irin ƙarfi. To yanzu tunda an cimma wannan, to sai a je zuwa ga mataki na uku, shine a ƙwace tunaninsu, a ƙwace tunanin musulmi. Ya kasance musulmi baya tunani irin tunani na musulunci, baya tunani irin nasu as-Siddiqul Akbar, baya tunani irin nasu al-Faruq, baya tunani irin nasu Usman bin Affan, tunani irin nasu Ali ibn Abi Talib. Wallahi ba mu wannan tunani a yau. Tunani irin nasu Peter muke yi, tunani irin na su Bush shine muke yi wallahi. An riga an ƙwace hankalinka, an ƙwace tunaninka, ka waye gari tunaninka ya koma ga duniya kurum, baka tunanin lahira. Wanda ku waɗancan sahabbai su ba duniya ta sha musu kai ba. Wallahi kullun tunaninsu ya za su haɗu da Allah, kullun tunaninsu shine ya za su haɗu da Allah. Irin Abubakar As-Siddiqul Akbar wanda ya taka martaba irin tashi a cikin wannan al'ummar, wanda babu wani mutum a cikin wannan al'ummar da annabi ke so kamar Abubakar As-Siddiq. Amma kun gane shi fa kwance bisa gado, mutuwa ta zo mishi, yana cewa ya kai can Abubakar, ya kai can Abubakar, inda ma Abubakar ya kasance wani icce wanda aka shuka, aka sare, aka daddatse, aka je aka dafa abinci, aka manta ma da an yi shi. Ya kai can Abubakar, ina ma a ce ya kasance wani kare wanda aka watsar ga hanya, ko ya kasance wani dutse wanda aka jefar akan hanya. Abubakar yana gudun yadda zai haɗu da Allah. Abubakar yana gudun yadda zai haɗu da Allah, alhalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abubakarin fil janna, Abubakar yana da certificate na aljanna. Amma kuma kuka yake yi yana tunanin ya zai haɗu da Allah. La haula wala quwwata illa billah. To muko yau ba Yahude ya mantar da mu lahira, mun kasance a cikin vocabularies namu, a cikin dictionary na mu babu lahira kwata-kwata, duniya ce kuro. Wadda duniyan nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a duniya mal'una, mal'unun ma fiha, ya ce duniya la'ananna ce, kuma abin da yake cikin ta ma la'ananne ne, in ba ambaton Allah ba, da abin da ya jibinci ambaton Allah da malami da mai neman ilimi. Dukkanin sauran abin da ya rage a cikin duniya la'ananne ne. Hadisi ne a cikin Aljami na Imamu Tirmidhi, hadisi na 2322, hadisi ne hasan.
Amma sai gashi yanzu mun manta da waccan rayuwar ta magabatanmu na gari, ba mu irin tunaninsu kwata-kwata. Duk wanda ka lalaba a cikinmu, ƙoƙarin shi da tunanin shi ya za a iya samu wasu irin maƙudan kuɗi ya ji daɗin duniya. Son rayuwa ya cika mishi ƙirji. Al'amuran rayuwar shi baki ɗaya bai tunanin ya Allah ya ce a yi su, bai tunanin ya manzon Allah ya ce a yi su. Hadisin ma na manzon Allah idan an kame shi ƙaryatawa yake yi. Idan an ce mishi ƙala Allahu au ƙala Rasulullahi, sai ya auna da hankali shi. Idan ya ji abin bai yi daidai da son rayuwar shi ba, sai ya musu, ya ƙaryata zuwa ga wannan al'amarin. Wanda wallahi wannan ba shi ne, ba ita ce rayuwar su a Siddiqul Akbar ba. Imamul Muhaddisina, wato Imamul Bukhari, ya zo da hadisi a littafin shi na Sahih. Imamul Bukhari ya zo da hadisi a littafin shi na Sahih. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam na zaune cikin sahabban shi, ya ba su labari, ya ce wani mutum ne a can cikin Banu Isra'il ya ɗora masaniya kayan nauyi, sai ta juyo ta ce, "Ai ba don haka aka halicce mu ba." Sai sahabbai suka riƙe baki suna mamaki, isaniya kuma tana magana? Sai Annabi ya ce, "Duk wanda bai gaskata ni ba, to ni dai ina da amanna, ina da shaida Abubakar da Umar sun gaskata ni." Kuma a wannan lokacin Abubakar bai gurin, Umar ma bai ko gurin, amma ya tabbatar da cewa sun gaskata shi. Lokacin da ya yi aka yi mi'raji da shi, aka yi Isra'i da shi min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa, an dawo da Annabi ya shiga damuwa, yana kallon yadda zai ba mutanen Makka labarin cewa an tafi da shi masallacin Baitul Maqdis. Sanan bayan tafiya da shi Baitul Maqdis, kuma an tafi da shi cikin dare saman sama ta bakwai, kuma cikin dare ɗaya ya taka inda duk da mala'ika Jibrilu bai kai martabar ya taka ba. Sai Abu Jahal ya zo ya ce, Abu Lahab ya zo ya ce, "Ya Muhammad, kuma wani al'amari ne ya faru haka? Na ga ka koma kaya tagumi." Ya ce, "Wallahi qad usriya bil laila, an yi tafiya da ni cikin dare." Ya ce, "Ila aina, ina aka je da kai?" Ya ce, "Ila Baitul Maqdis, an je da ni Baitul Maqdis." Ya ce, "Sun ma asbahta fina, sa'an nan ka wayi gari a cikin mu?" Sai tara jama'a, a takaicen takaitawa Annabi ya maimaita ma jama'ar haka. Waɗanda imanin bai shiga zuciyarsu ba suka ce tafiya daga garin Makka zuwa Baitul Maqdis sai an yi wata kaza akan hanya ana tafiya sa'an nan akai, amma kai gashi cikin sauƙi sagada an yi da kai cikin dare ɗaya. Imanin su bai ƙarfi ba, wasu suka yi ridda suka bar musulunci. Sai aka ce a sheƙa a faɗa ma abokin shi, a sheƙa a gaya ma abokin Muhammad cewa gafa Muhammad ya ɗibo ta magana mai zafi. Aka sheƙa aka faɗa ma Abubakar cewa ka ji abin da Muhammad ya faɗa? Ya ce mai ya faɗa kuma? Aka ce ya ce an yi tafiya da shi cikin dare ɗaya, an dawo da shi daga cikin masallacin Harami zuwa masallacin Baitul Maqdis. Sai Abubakar ya ce, "To, in dai har Muhammad ya faɗi wannan maganar, to na yi imani da shi kuma na gaskata." Ya ce, "Wallahi ina na gaskata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaushe ne wanda ke ba mu labarin abin da ke faruwa a can saman saba ta bakwai, abin da ke faruwa a can cikin saman sama ta bakwai, ya ba mu labarin shi mu gaskata, balle da nan zuwa Baitul Maqdis?" Ya ce, "Don haka ni na gaskata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam." La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. To haka tunanin su Abubakar yake, haka tunanin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake. Sai mu duba a yau mu namu tunanin haka yake? Wallahi Yahudu sun samu nasara a kanmu.
Wallahi Yahudu sun samu nasara a kanmu, la haula wala quwwata illa billah. Wanda musulmin kirki abin da aka san tunanin shi shine yana tunanin idan yayi sallah azhar ma bai ganin la'asar, idan yayi la'asar bai ganin magariba, haka tunanin musulmi yake. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun fi duniya ka annaka garibun, ka zamo cikin duniya kamar dai kai kana bako. Bako yana miƙe ƙafa ya ce shi ɗan gida ne, au abiru sabilin, ko kuma wanda yake matafiyi wanda ya ɗan tsaya ya futa haka ya tashi ya ci gaba da tafiya. Kana tafiya kaya da zango, anya kana tunanin kai mazauni gida ne? To haka Annabi ya ce, Abdullahi da Umar ya ce, iza amsaita, idan ka yo marece to falatan tazirus saba, kada ka yi dubin cewa za ka kai asuba. Wa iza asbahata, idan ko ka ga subahin, falatan taziril masa, kada ka dubi za ka kai marece. Yace wa khuz min sihhatika limardika, ka riƙi guzuri ga lafiyarka domin ciyonka, ka yi ma ciyonka tattali da lafiyarka. Wa min hayatika limautika, haka ma ka riƙi guzuri ga rayuwarka domin mutuwarka. Babu shakka mutuwar za ka yi ta, tunda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi rayuwa a duniya ya bar duniyar, wallahi sai ka bar duniyar nan. Tunda irin su Annabi Ibrahim Khalilur Rahman suka yi rayuwa a cikin wannan duniyar, yau ga su shekaru dubbai a cikin kaburburansu. Wallahi labudda za a wayi gari wata rana babu ka, wata rana sai dai a zauna a yi labarinka. Ga salihan bayi ne nagari waɗanda da mutuwa na yi ma wani uzuri, da mutuwa na raga ma wani, babu shakka wallahi da su za ta raga ma. Amma kuma ga baki ɗayansu ga su sai dai mu karanta tarihinsu a cikin Alkur'ani. Don haka labudda akwai ran da mutuwa za ta ɗauke ka. To tun da ko haka ne akwai ran da mutuwan za ta ɗauke ka, to me yasa ba za ka yi tattali domin mutuwar ba? Me yasa aka kwashi hankalinka ga ƙyale-ƙyalen duniya? Me yasa ba za ka saita tunaninka da su Abubakar As-Siddiqul Akbar ba? Ka dubi duk fa yadda suka sa musulunci a cikin zukatansu, suka halarci yaƙoƙa tare da Annabi, yaƙi da duk wanda ya tafi fa bai san zai dawowa ba, sai yayi ban kwana da gida, yayi ban kwana da iyalin shi, ya fita bai san ya dawo ko ya yi shahada ba. Suka bi Annabi fi sa'atil usra, suka tafi yaƙi kamar su ba mayaƙa ba. Abinda aka sani mayaƙa turke su ake yi, a ba su abinci su ci su ƙoshi domin su samu ƙarfin yaƙi ko? To su ga su kan hanyar yaƙi suna tafe tafiya ta mil ya fi 1000, amma kuma a kowane yini dabino ne za a ba ku ƙwara guda, ƙwara ɗaya na dabino za a ba ku, da kai da abokinka ka gunta rabin dabino sai ka ba shi rabi, sai kuma gobe shine abincinku. Sa'an nan daga nan sai fagen yaƙi, kuma gashi ana tafe cikin tsananin zafi, cikin hamada inda ba ruwa, sai an yanke raƙumi tukattun binshi da tsutsar da ke ciki da rubabben abincin da ke ciki da komai. Sa'annan sai ka ɗibi waɗannan ruwan a matse su, sai ka tsotsa ka sha domin ka ji sanyi-sanyi, kuma kai soja ne za ka je jihadi fi sabilillah. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi 'yan uwa musulmi, Yahudawa sun ci nasara, sun ci galaba akan mu, sun ɗauke muna ƙwaƙwalwarmu da tunaninmu kwata-kwata daga inda Allah ya aje shi. Sun ɗaura tunaninmu ga duniya wadda take mai ƙarewa, har ma sun jefa shakku na musuluncin ma a cikin zukatan da yawa daga cikinmu. Da yawa daga cikinmu in zai duba nan ya duba nan ya gan shi cikin wani gari inda babu wani wanda ya san shi, baka san iyakacin aikin barnar da zai aikata ba. Wanda ko bai shakka ga musulunci, yake da imani da gaskiya, ya san duk inda ya shiga Allah na ganin shi. To ya zai ji kunyar idanun mutane kuma ya koma can ya laɓi yana aiki na saba ma Allah?
Anya ko zuciyan nan tana da cikakken imani? Don haka a koyaushe yan uwa musulmi mu sani waɗannan mutanen fa abin da Ƙur'ani ke faɗi tsaye suke a kan shi, cewa sun yi guri, da yawa daga cikinsu sun yi guri ina ma a ce sun mayar da mu kafirai bayan imaninmu, wanda duka wannan hasada ce da ba a aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikinsu ba. To wanda idan suka cimma wannan ƙa'idar ta uku, sun yaƙi tunaninka, yanzu baka hangen al'amura ta mahangar da su Abubakar ke hangensu, baka hangen duniya ta mahangar da Abubakar ke hangen duniya, baka hangen duniya ta mahangar da Ali ibn Abi Talib ke hangen duniya. Ka koma kana hangen duniya ta mahangar da Yahudu ke hangenta. Gashi ko su rayuwar duniyar suke so a rayar da su su yi shekaru 1000 a duniya. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sana, ɗayansu so yake a rayar da shi shekara 1000. Wanda ina rantsuwa da Allah a nan faɗin wannan farfajiyan ta masallacin gabaki ɗaya yana da wahala a samu mutum ɗaya wanda bai son a rayar da shi shekarar 1000. To wallahi su Abubakar As-Siddiq ba duniya suke so ba, mutane ne waɗanda mutuwa suke nema ina take, sun mutuwar ma neman ta suke ina take. Ka dubi yadda sahabi ke cewa wallahi ina rantsuwa da Allah ban halarci yaƙin Badar ba. Gashi annabi na cewa la yadkhulu nara man shahida badaran, bai shiga wuta duk wanda ya halarci yaƙin Badar. Yace wallahi idan aka koma zuwa wani yaƙi sai na gwada ma duniya, sai na gwada irin imanin da ke gare ni. Daga zuwa jihadin wallahi runtuma ya cikin kafirai, ya san sare shi za a yi ya mutu a wannan gurin, amma kuma abin da ke wurin Allah shi kadai ne yake hange a ainihin cikin idanun shi. Ina Anas ibn Nadir, wanda an yi sahu sahu na yaƙin Uhud, ya dubi dutsen Uhud ya ce wallahi ga aljanna can ina hange a bayan dutsen Uhud. Yace ina rantsuwa da ubangijin da ya halicci ubana Nadar. Don haka yana a riƙe shi haka ya kuce ya ruga ya shiga cikin arnan ya sara a sara aka sare shi. Da aka zo ɗaukar gawawwakin waɗanda suka yi shahada a lokacin yaƙin na Uhud, da aka lalabi gawar shi kasa gane aka yi koshi wane ne, babu inda za ka aza yatsan ka ga jikin shi face akwai sara da takobi a wannan gure. Sai da fa aka zo da wata ‘yar uwar shi ta dubi ɗan yatsan shi ƙarami haka, yana da wata alama wadda take gane shi, sa'an nan ta ce wane ne, sa'an nan ma aka san wane ne aka yi ma irin wannan kisan. La haula wala quwwata illa billah. Ina sahabin da ke riƙe da dabino ya ce wallahi Allah ya tsawaita rayuwata idan dai har na kammala cin wannan dabinon da ke ga hannuna ban mutu ba, to wallahi Allah ya yi mini wani tsawon rai wanda ne ba ni da buƙata da irin wannan tsawon. Sai ya watsar da dabinon, dabinon da bai canye ba kenan ya watsar da shi, ya afka cikin arna asara ya sara. Zuwa ɗan lokaci kaɗan ko da aka duba sai gagawar shi. Kai mutumin da ya yi imani yana yin imani yanzu ya musulunta, amma saboda tunanin shi ba irin namu ba ne, yana iya ba addinin Allah komai, ba irin rayuwar mu ke gare shi ba. Abin mamaki wannan mutumin fada ya shiga jihadin, yanzu ya musulunta bai taɓa yin sallah ba, ya shiga cikin jihadin aka kashe shi, da ma aka kashe shi wasu ba su kusan musulmi ba ne, aka zo aka yi ta ‘yan neman bincike-bincike, aka faɗa ma annabi, annabi ya zo ya duba shi gashi yana ɗauka rai cikin jini, ya ce shin ka shigo yaƙin nan ne don Allah ko kuma don ‘yan uwanka suna ciki ka zo ka taimaka musu ne? Ya ce ya shiga ne don Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wallahi aljanna ta wajaba gare shi, la haula wala quwwata illa billah.
Ga ka haihuwar musulunci, iyayenka sun rayu a cikin musulunci, kakanninka a cikin musulunci, kakannin kakanninka a cikin musulunci. Ga wani ya musulunta cikin sa'ad da ya musulunta amma ya fi ka imani na gaskiya. La haula wala quwwata illa billah. Waɗanda shirye suke su ba da komai na rayuwarsu. To balle mu da ita batun jihadi wanda za a ce a ba da rayuwa. Yau duk da dukiya aka ce a ciyar fi sabilillahi, ya mutane ke ciyarwa? Sai fa abin da mutum bai so, sai ya duba ya ga wanda bai so shine zai bayar cikin hanyar Allah. Amma abin da yake so wanda yake mai daɗi mai yawa, a'a, ya taskace mai iyalin shi. Wannan yana duka wannan yana daga cikin yaƙin da Yahudawa suka yi da mu, yaƙin da suka yi da mu, suka ƙwaci zukatanmu, suka lalata su, suka juyar da tunaninmu. Bancin dai ga mu a cikin jahilci, sun rikita addinin na musulunci, sun hana mu na gane gaba, sun hana mu na gane baya. Gaskiya ta kasance mai wuyar ganewa. Sa'annan na uku kuma sun dawo sun yaƙi da ƙwaƙwalwanmu. Ba musulunci ne himmarmu ba, ba musulunci ne tunaninmu ba, duniya ce tunaninmu da jin daɗinta. Nawa ne za mu samu shi ne babban tunaninmu. Alhalin ga mazaizai, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Mazaizai waɗanda Allah ya saukar da wahayi ya ce wallahi daga cikin muminai akwai wasu zaratan mazaizai waɗanda sun gaskata ma Allah alƙawalin da suka ɗaukan ma Allah. Wa minhum man qada nahaba, cikin su akwai wanda ya biya buƙatar shi, ya aikata aikin da Allah ya wajabta mishi, ya wajabta sa shi aljanna. Wa minhum man yantazir, cikin su kuma akwai wanda jira yake yi ya samu damar. Damar yake nema, ina dama take wadda zai yi aiki na addini, in ma aikin zai zama sanadiyar salwantar rayuwar shi, wallahi nema suke yi. Wa ma baddalu tabdila, ba su hurhura alƙawalin ba. To amma sai gashi mamaya sun maye musu, yaquluna ma la yaf'aluna wa yaf'aluna ma la yu'marun. Mamaya sun maye musu. Aba'u salata, waɗanda sun todartar da sallah. Wattaba'u shahawat, sun bi sha'awoyin duniya, sun bi yahudu. Sun bi karantarwar yahudu da kuma ruɗe-ruɗen yahudu, wanda babu shakka wannan bala'i ne, shari ne gare mu wallahi yan uwa musulmi. Kuma yana cikin gurin da suke yi, kamar yadda Allah ke faɗi, wadda kasirun min ahlil kitabi, kasirun min ahlil kitabi, da yawa daga cikin Ahlul kitabi wadda sun yi gori, law yuraddunakum, ina law yaruddunakum, ina ma a ce sun mayar da ku min ba'di imanikum kuffara, sun mayar da ku kuffaran, kun zamo kafirai, min ba'di imanikum, bayan imanin ku, hasadan min indi anfusihim. Wanda duka wannan hasada ce ta daga gurin kawunansu, cewa Allah ya aiko ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba cikin kabilar Yahudu ba, ya aiko shi a cikin Larabawa. Akan haka to za su hana ma kowa yin addinin Allah. A gobe insha Allahu ta'ala za mu kalli hanya ta huɗu wadda suke bi. Duka dai muna ƙarƙashin ajanda ta farko, hanya ta huɗu, wanda sai mun kammala ajanda ta farko za mu shiga ta biyu. Mu kalli yadda suke ƙoƙari su juyar da mu, su mayar da mu kafirai, alhalin kasancewar muna musulmi. Kuma wannan shine fasarar abin da Annabi ke faɗi, fitanan ka qita'il lailil muslim, fitintinu ne kamar yankin dare mai duhu. Yusbihu rajulu mu'minan, yusbihu mu'minan.